Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙashi ɗaukakin jaruman masana'antar Kannywood da waɗanda suka haɗa kuma da jaruman TikTok yanzu haka sun gane abin da suke yi kuma sun gane inda suka dosa. Duba da yanayin yadda muka hango ɗaya daga cikin mawaƙan manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood kuma mawaƙan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara, mawaƙin jam'iyyar APC, ya fito ya fara kokawa da halin da ya tsinci kansa, yanda 'yan uwansa suke mai nunin cewa lallai babu shakka hanyar da ya ɗauka ba ɗorarriya ba ce, kuma a yanzu haka ya tabbatar da cewa babu waɗansu waɗanda suka rage a ɓangaren masoyansa a daga ɓangaren dandalin TikTok da kuma dandalin masana'antar Kannywood ɗin na masu hawa challenge ɗin abubuwan sa idan ya saka, yayin da wannan lokaci ya saka challenge a sabuwar waƙar sa mai taken Ƙidaya, wanda bai samu ko mutum ɗaya da ya mai challenge ɗin ba, wanda hakan ya bashi mamaki ƙwarai da gaske. Yayin da mutane suka ƙi mai challenge ɗin, sun bayyana manufarsu da kuma dalilin abin da ya sa ba za su yi mai wannan challenge ba. Yayin da suka fara da cewa lallai babu shakka idan dai har Dauda Kahutu Rarara kana so abubuwan ka su ci gaba da tafiya ta ɓangaren mu, dole ne ka dawo ka duba ka tabbatar da cewa lallai babu shakka Najeriya tana da matsala, musamman ta ɓangaren yanayin yadda tsaro ya taɓarɓare da kuma irin waɗannan 'yan mata da aka sake ɗiba fishinsu a nan yake. Idan dai har Dauda Kahutu Rarara yana so waɗannan jaruman TikTok su ci gaba da yi mai challenge akan waƙoƙinsa har su je inda ba a yi tunani ba, to fa dole ya dawo ya canja halinsa. Ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa don jin wace irin amsa Dauda Kahutu Rarara ya bawa jaruman TikTok. Hakika mawaƙin Kannywood, ko kuma mu ce mawaƙin siyasa na jam'iyyar APC ta ƙasa, wato Dauda Kahutu Rarara, ya koka a bisa yanayin yadda ya fitar da sabuwar waƙar sa mai taken Ƙidaya, wanda ya sa challenge a dandalin TikTok kamar yadda ya saba idan ya fitar da sabuwar waƙa, wanda adadin makallata da kuma adadin waɗanda suke challenge ɗin yake ruɓanya akan irin yadda mutane suke tunanin cewa za a hau waƙa a challenge ɗinta, wanda kuma a daidai wannan lokaci sai Dauda Kahutu Rararan ya sake sa challenge, wanda kuma ya yi faɗuwar guzuma, wanda har ya fito ya koka a dangane da yanayin yadda yake ganin cewa ya sa challenge ɗin da ganin cewa maƙudan kuɗaɗe zai bayar, da kuma duba da irin yanayin yadda talakawan Najeriya suke cikin wani hali na ƙanikayi, wanda ka iya jawo su hau wannan challenge ɗin waƙoƙi nasa ko ba don Allah ba sai don kuɗaɗen nan da zai bayar, wanda kuma haihuwar hakan bata yiwu ba a bisa tunanin Dauda Kahutu Rararan. Sai ya zo da saɓanin tunanin da yake yi, wanda su kuma suka fito suka bayyana mai ƙudurinsu, wanda suka tabbatar da cewa idan dai har Dauda Kahutu Rarara yana so a ci gaba da hawa challenge ɗin waƙoƙinsa kuma a ci gaba da yi mai broadcasting ɗin abubuwan sa, to dole ne ya dawo ya nemi shiri tsakaninsa da talakawan Najeriya, ya daina goyawa manyan 'yan siyasan nan baya akan abubuwan da suke aikatawa. Idan haka ne, ya fito ya yi waƙa mana a dangane da rashin tsaro da kuma irin ibtila'in da ƙasa Najeriya take ciki, ya fito ya nuna wa shugabanni ga irin fa abin da yake faruwa. Idan dai har yi waƙa irin wannan, to lalle babu shakka talakawa za su ji sanyi a ransu, kuma za su tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rarara mai kishin su ne, haka zalika su ma su kishin sa. Lokaci yayi wanda za a fito a nuna cewa ana da yanci daga ɓangaren talakawa da kuma ɓangaren waɗanda ma suke da hannu da shumi, wanda za su tabbatarwa da duniya cewa yanzu lokaci ne wanda yake na kishin kai. Idan dai har baka da kishin kanka kuma baka da kishin ƙasarka kuma baka da kishin yan uwanka waɗanda suke talakawa, to lalle babu shakka su ma ba za su taɓa kishin ka ba. Hakan ta fara faruwa ne akan shahararren mawaƙin jam'iyyar na APC, wato Dauda Kahutu Rarara, yayin da aka nuna mai cewa lalle babu shakka wannan lokaci ne na kishin kai. Idan dai har ya fito ya waƙa irin yanayin yanda 'yan Najeriya suka tsinci kansu, to babu shakka su ma 'yan Najeriya za su fito su nuna mai kara ta ɓangaren tallafa mai kamar yadda aka saba ta hawa waƙoƙin nasa har su nisa su je inda ba ya tsammani ba. Masu mu ne da kullum, menene ko kuma abin da kuke gani?